Kisan kai wani abu ne mai matuƙar muni a cikin al'umma, ko a addinin Musulunci da kuma addinin Kirista da kuma dokan Najeriya. An gargaɗi mutane, inda bincike ya nuna da dama daga cikin masu kashe kansu, talauci da wasu daga cikin damuwa ke sa mutanen su kashe kansu, duk da irin muni da kisan kai ke gashi ga ɗan adam. To hakan ya sa ko Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kowane ranar 13 na watan 9 a matsayin ranar tunawa da masu kashe kansu, inda shirin Gari Ya Waye muka ji ra'ayoyin al'umma akan munin kisan kai da wasu daga cikin al'umman kan yi, inda aka ba da shawarwari musamman ga masu yunƙurin kashe kansu.
Sunana Ambassador Ashafa Babangida. A rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta buɗe, rana ce mai ta ware, rana ce mai matuƙar mahimmanci ga irin waɗannan iyalan waɗannan bayin Allah da damuwoyi daban-daban yake sa su su kashe kansu. Despite da mun sani dai mu a tsarin addinan nan guda biyu, addinin Musulunci da na Christianity, ba su yarda da mutum ya kashe kansu ba. To amma rashin sanin waɗannan illoli ko kuma hukunce-hukunce na cikin addini yake sa waɗansu su ɗauki irin wannan doka a hannu su kashe kansu saboda wasu irin damuwa ko wani irin lalura na damuwa da suke ciki, tsananin damuwa da suke ciki. To rana ce mai matuƙar tarihi kamar yadda na faɗa, ga musamman iyalan waɗanda suka ɗauki irin wannan matsaya a tattare da su, saboda dole in wannan rana ya zo za ka ga a tuna da waɗanda suka yi haka a cikin 'yan uwa da abokan arziki da unguwanni, kuma za a yi musu addu'o'in neman samun rahama daga Ubangiji, sannan kuma za a jawo hankulan 'yan baya domin nuna musu illar irin wannan ɗaukan mataki, domin gaskiya wannan wallahi ba mataki ba ne mai kyau wadda zai kai mu ga wani tudun na tsira. Dan ko kwanan nan a ƙauyenmu na samu labarin wani da ya yi irin wannan hukunci a shekaran jiya jiya na ranar ma da abin ya faru, da aka yi wannan rana na masu kashe kansu. Na samu wani bawan Allah, labarin wani bawan Allah da ya ɗauki irin wannan mataki a kan kansa, wanda abin ya yi matuƙar kaɗa ne, ya yi matuƙar bani mamaki. Wannan bawan Allah dai ba yaro ba ne ƙarami.
Sunana Alhaji Bala Milton. Abinda a mahangana ni na matsayina na musulmi, abinda ke janyo mutum ya kashe kanshi shine rashin ilimi ingantacce na addini, ko na musulunci ko kuma na addinin da yake bi. Sannan kuma a mahanga na rayuwa, so matsi na tattalin arziki da ake fama da shi a duniya ko a ƙasar da muke rayuwa Najeriya ko kuma sauran ƙasashe na Afirka, so yana janyo wasu su kasa yin tawakkali ko su kasa fahimtar cewa wannan halin da suke ciki Allah ne ya jarabce su, ko kuma a'a, wani hanya ya kamata su bi na tsari na gudanar da rayuwa su fita daga cikin wannan halin. So idan wannan tunanin gaba ɗaya ya ɓata musu, sai su samu depression, daga nan sai su tunanin su ya ba su kawai su kashe kansu, suna ganin kamar shine mafita. So wannan kuma kwata-kwata ba mafita ba ne a wajen ɗan adam. Akwai hanyoyin da mutum zai iya samun mafita, suna nan da yawa. Kiran da zan yi ma wayannan mutanen shine su gane cewa a halin da suka tsinci kansu ba su kaɗai ba ne suke cikin irin wayannan halayen. So akwai buƙatan su samu makusantansu su bayyana musu cewa suna cikin hali kaza, so za a iya ba su shawarwari, za a iya taimakon su da shawarwarin da zai fitar da su daga cikin wannan halin da suke ciki, ba sai ya kai ga sun hallaka kansu da kansu ba. Saboda in ka hallaka kanka da kanka, mu dai a musulunce abin da aka gaya mana cewa duk wanda ya kashe kanshi, so sakamakon da zai samu a lahira ba mai kyau ba ne. So kuma kusan kowane addini ma haka ne.
Sunana Amin Dallami. Ita Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ware wannan rana ta ranar suicide, ma'ana masu kashe kansu, rana ce wadda za ta nuna cewa yana da kyau mutum ya san shi dan adam ne, Allah ya halicce shi domin wasu abubuwa da dama. Saboda haka kashe kanka ba wani abu ba ne mai alfanu, kuma kashe kai. Saboda haka ina kira ga wannan rana mutane su yi amfani da ita wajen tunawa da cewa masu kashe kansu ba abu ba ne mai alkhairi da suke yi. To wannan rana yana da kyau amfani da ita, musamman ku 'yan jaridu, ku yi amfani da ita wajen yada manufar abin da ake nufi, wajen faɗakar da al'umma cewa su san cewa su mutane ne masu amfani cikin al'umma, sannan kuma a nuna duniya cewa abu ne mai amfani mutum ya san kanshi, kada ya yi tunanin cewa kashe kanshi ne maslaha. Kashe kai ma ƙara jefa kai cikin matsala ne. Saboda haka musamman matasa ina kira gare su cewa su dinga amfani da damar da suke da ita na matasa wajen Faɗakar da 'yan uwansu cewa kada mutum ya taɓa tunanin cewa ya kashe kan shine maslaha a rayuwar shi.
To mu dai a nan za mu ce da fatan waɗanda ke ƙoƙarin kashe kansu saboda damuwa ko kuma matsin da suke ciki za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan